21 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 10 ga watan uku na miladiyar Annabi Isa 2026. Tafsirin zai ci gaba a wannan santa na Maulana Sheikh Usman Bauchi, inda Asiri Alhafiz Muhammad Alhaji Rabi zai mana karatu cikin Qur'ani cikin Suratul Isra'i, za mu samu fassara daga Sheikh Ahmad Tijani Ibn Ibrahim Sheikh ya fara kan kuma bismillah.
Salatu annabi goma goma.
Ka kunna daga inda kake.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Har yanzu dai ana karantarwa na Qur'ani wanda Allah ce inna hadzal qur'ana yahdi aqwam. Ana gaya mana abinda wato shi wannan Qur'ani yana shiyarwa zuwa hanya madaidaiciya. Da aka gaya mana meye hanya madaidaiciyan, ya ga dirsawa na abinda za a yi da abinda za a bari. Allah subhanahu wataala ya yi gargadi a baya cewa kada yi kisan kai, kada ci, kada yi zina, kada kusanci zina, kada kusanci cin dukiyar maraya. Allah ya umarni kuma cewa to a cika alkawari, cewa shi cika alkawari, wato Allah ya tambayi in ba ta Allah ya tambayi a ga da ba cika ba. Kuma aka yi magana akan cewa abin cik wato wajen mizani, wajen awu, cewa a rinka cika mudu, haka kuma za a yi awu da sikeli, shi ma a rinka samun sikeli mai kyau, kada samu wanda za a rinka hayintar mutane da shi. Sai Allah ya ce wannan duk abin da ka lissafa za ka kairun, wannan alheri ne, wa sau tawila shi ne makoma mafi kyau, ba sa su daga ce a baya ba. Sai Allah ya ce wala ta kuma alaysa ka bi ilim. Sannan kuma fa yana daga ciki duk abun da bai shafe ka ba to kar ka sa kanka a ciki. Duk abun da baka sani ba kar ka shiga. Har ma suka bi ilim. Me yasa? Inna sam'a, ka sani jinka, wal basara da ganinka, wal fu'ada da zuciyarka, duk sai Allah ya tambaye ka akan su. In ka ce ka ga abu, duk ba gani ba sai Allah ya tambaya. Sai ka kawo hujja, ka gani eh to kawo hujja. Na ji, ka ji eh to kawo hujja. Na tabbatar haka ne, ka tabbatar ka zuciyarka eh kawo hujja. To kenan ashe kenan duk abun da baka sani ba, ko idonka bai gani ba, kunnenka bai ji ba, zuciyarka bata sani ba, ba sai ka shiga ciki ba. Saboda gudun ka a tambaye ka rasa amsar da zaka baya. Shi abin da baka sani ba iri biyu ne, duk Allah ya ba da magani a kansa. Abin da baka sani ba ya dame ka dole ka sani, Sai Allah ya ce wannan gam fasalu ala zikri kuntum la ta'lamuna. In baka sani ba, ka tambayi wanda ya sani don ya maka bayanin abin da kake nema ka sani. Kar ka je neman ilimin misali likitanci, ka je wajen makaniki. Kai ma ka san cewa ba ka je neman, ba ka je ilimin da ka je ba shi ka je neman wajensa ba. Kuma kar ka je wajen neman sanin ya za a gyara mota, ka je wajen likita mai ba da maganin jiki. Kaga wannan kowane ya ba inda yake ba ke. A in za ka nemi ilimi, to ka nemi ma'abota ilimin ka tambaye su in kana neman sanin wannan ilimin. In goma ka san shi ba, bai dame ka ba, Allah ya kar ka shiga. Wata ma suka bi ilim wa anta wallahi ma la ta'lamun. Wannan shine maganin zaman lafiya kenan. Ina abubuwan da suke faruwa a zamanin nan, da za a koma kan wannan duk da an huta. Duk abin da ka aka tambaye ka, ka ce Allahu alamu, amma na su waye ka tambaye su. Misali, hikan da ake Shehu radiyallahu anhu ya je aikin haji, sai ga irin malaman su na can, sai ya ce masa, Shehu, ga kai babban mutum ne, ana ba da labari cewa kai babban mutum ne, malami ne, masani, amma kuma kash ka bari ana bauta wa shehunai, kana yin da ana yin da subawa, ya kamata ka hana da subawa. Sai ya ce, ka san dariƙan ne? Ya ce, ban san da Allah da wanda ya sani da wanda bai sani ba, wa ya kamata ya yi magana kan abu kan? To sun lokacin sai ka yi shiru ai. Da Allah yanzu abin da ake Tijjaniya fa istighfari ne. Ashe musulmi zai yi umarni, zai yi wasiya wa ɗan uwansa musulmi ba istighfari? Ya ce a'a. Salatin manzon Allah ne. Da Allah yanzu musulmi zai yi ɗan musulmi cewa wasiya ya bar salatin manzon Allah? Ya ce a'a. Ya ce to ai daga nan sai la ilaha illa zikirin Allah. Da Allah musulmi zai ɗan uwansa wasiya ya bar zikirin Allah? Ya ce a'a. Ta Tijjaniyar kenan. Ashe daman da ya fada abin da bai sani ba ne ya ja masa matsala. Saboda haka kullum abin da ake neman ka da shi, abin da ya dame ka ya dame ka ka zo ka san shi, to ka je wajen ma'abuci Allah. Wasu ala zikirin mutum la ta'lamu. In goma ka sani ba, bai dame ka ba, shikenan ka huta, ka damu da abin da ya dame ka. Da manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Yana cikin kyan musuluncin musulmi ya bar wanda bai dame shi ba. Ga kuma ayar da take duk wanda baka sani ba, ka yi shiru akan kar ka shiga ciki. Inna sama, sani cewa ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciya, duk abin da yake nakan nan ka sani ba Allah. Addini baya son shakka. Addini yaƙini yake nema, ba a son shakka cikin addini. Yaƙinin ma sai ya hawa uku: akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqini. Ilmul yaqini, na ji na sani. Misali yanzu akwai wanda bai taɓa zuwa Makka ba, amma saboda jin labarin akwai Makka yana da yaƙinin cewa akwai gari mai suna Makka, baya shakka akwai Makka. Wannan ilimi ne ya same shi ne yaƙini ya sa ya tabbata akwai gari mai suna Makka. Ta amma wanda ya je aikin hajji ko umra ya ga Makka, ya fi karatunsa, saninsa ya fi na wanda ya ji labarin Makka bai je ya ganta ba. Dama za suna cewa gani ya kori ji. To shi kuma wanda ya je Makka aikin haji ko umra ya ga Makka, shi ma ya san Makka, amma bayan an samu ɗan tasi a Makka, direban tasi a Makka, to wannan ga shi kan sanin wanda ke sanin Makka kenan ko? To wannan shi ne haƙƙul yaƙini kenan. Saboda haka haka suke hawa hawa. Saboda haka ka sani dai Allah zai tambaye ka duk abin da baka sani ba, to in bai dame ka ba kar ka shiga ciki.
In ka zo ka san shi kuma, ka nemi wanda suka san abu su maka bayani don ka zama ka san shi.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga jibala tula. Ya kai dan adam, Allah na saki yana ta mana wasiya cewa dai ana gyara halayenmu ne mu zama na Allah. Ya daga ciki, kar ka rinka takama bayan ƙasa, kana hura kai, kana girman kai. A'a, kar ka yi haka. Adam ya ji marhan. To wai ta ga ƙasa da ke ka takaman nan naka, kana iya huda ƙasan ne don ka isa taka ta? Lan tagri ƙasa ba. Komin taka da kada ba ka huda ƙasar ba. Kuma komin takama kana hura hanci, kana miƙa kai, ka kai dutse tsawo ne? Ba ta waje ba dole. To ai tun da ka san takunka da za ka yi ba za ka yi huda ƙasa ba. Komin ɗaga da kai duniya kake da za ka yi ɗaga ba za ka yi dutse tsawo ba. Ashe bai kamata ka yi ɗagawa ba. To ba ma ɗan adam ka abun tausayi. Farkonsa mani, daga baya zama jini, ƙarshensa gawa mushe mai wari. Ɗan adam kenan. Farkonsa mani, daga baya zama jini, ƙarshensa gawa mai wari mushe, in ba abin da ba za a zama da shi ba. Kuma tsakanin ya ɗauki da jaka biyu da aka yi a tsakanin kuma, wato jaka ce da kashi da fitsari a ciki. Duk da ɗan adam akwai sauran kashi a jikinsa, akwai sauran fitsari a cikinsa. Shi ne ɗan adam ne fa. Farkonsa mani, jini, tsakiyarsa fitsari, kashi, ƙarshensa gawa mushi. Wannan ya kamata ya ɗagawa. Ashe kamata ya yi ka zo wannan karatu da aka karanta maka nan ka bi, ka zama na Allah. Wallahi zuruzurun mu'mina, ka zama girman da daman girma daga Allah sai na wanzan Allah sai mu'minai. Ka shigo wannan san ka samu Allah ne yake ba da girma. Zo ka nema a wajen Allah, ba ka yi ɗagawa da girman kai. Duk abin da Allah ya baka abu ne wanda yake mai wucewa, abun tausayi. Duk abin da ka samu a duniya sai za ka ɗagawa, inda duniyar ne, abun tausayi ne. In dukiya yake tarawa, kana tarawa wani ne. Idan aure ne, in an jima kaɗan maƙiyinka zai aure ta. In mutum ya rasu, matarsa ba ta zama kowa ma zai iya zuwa aura ba. Ka ganin maƙiyi sai ya zo ya aura, har ake cewa wai wannan gidan da ka gina da dukiyan da ka tara, maƙiyinka duk su koma hannunsa, matarka ta zama matarka ta zama matarsa, gidanka zama gidansa, kuɗinka ya zama dukiyarsa. Ashe duniya ba komai bace illa wa'azi. Ka neme ta, amma ta zama hanyar neman yardan Allah. Yadda muka ta karantawa a baya, bayan Allah sun yi amfani dukiyarsu sun samu yardan Allah. Sai da Usman da muka yi magana kwana kwanan nan, radiyallahu anhu, ya kawo taimakon dukiya lokacin da kowa bai da shi, Allah ya shi yana da shi, ya kawo taimakon dukiya zuwa Tabuka. Annabi yana shafa, yana jin daɗi, yana cewa daga yau duk abun da Usman ba zai cuce shi ba. An zo ana ƙara masallacin da muka faɗa, an zo gidan wani, annabi ya ce ba ni gidanka ba masallaci, ya ce sayar mana, ban ce ba shi ya sayarwa ba, a ba ni gidan in ba da gida a janna, ya ce Usmanu na kusa, bayan wani sai dawo ce gidan na siya miliyan kaza, ce na sayar. Da ya saya sai ya dawo ce ya rasu wallahi, ya cinikin gidan nan da gidan aljanna? Annabi ya ce ko yanzu aka bani gidan na ba da gida a aljanna. Ya ce so na saya ya zauna na baka.
Saboda haka a nemi da Allah dukiyar ba hana ba, amma ya zama sababin wani dagawa jiji da kai shine Allah yake hana. Ba da bai marhana idan kan tafi ga larda ko min takura za ka yi na jiji da kai a bayan ƙasa, ba za ka yi huda ƙasar ba, ko min daga da ɗaya ka da aka hura hanci ba kai dutse tsawo ba. Wanda ya zuba dunan.
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Kullu zalika sai inda rabbika makruhan. Duk abin da aka lissafa nan, duk inda ya ce la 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 da aka lissafo, to duk abu ne mara kyau. Kullu zalika ka sai ya san inda rabbika makruhan, cewa abubuwa ne marasa kyau, abu ne wanda Allah baya so. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kara masa yadda da karama, bai da za su sallah Allah ya kara mana albarkansa. Yake cewa ashe dole kenan fa a karatu sai an koma wajen malam. Kaga nan an lissafo kisan kai, cin naman maraya, a cin dukiyar maraya, a zina, da sauran abubuwa ya sabo dai, amma an ce duka wannan makaruhi ne. A ka'idan furu'a, in an ce a juyin furu'a, in an ce wannan makaruhi ne, wato in ka yi ba zunubi, amma in ka bari Allah ya baka lada. Wannan shi ya tarihin makaruhi a wajen malaman fiqh. To a ce kiran kisan kai makaruhi ne kenan. A ashe nan kullum in an faɗi kalma za ka ga malamai suna bata a ce maka lugatan, istilahan, shar'an. A ce wannan kalmar a luga tana nufin kaza, amma a istilahi kuma kaza ake yi da ita. A ce kai a shari'a ma kaza ake yi da ita. Misali as-salatu, as-sala a luga addu'a. In an zo istilahi na furu'a sai a ce sallah. Don an ce as-sala din ma a nan ma sai an koma inda aka yi maganan a ce shar'an kuma nan kaza aka yi da ita. Saboda an ce as-sala sallah, akwai as-sala, akwai sallan gawa ba ta da ruku'i ba ta sujada. Akwai sujada da Qur'ani da ake karantawa, ita kuma ba ta da tsayuwa, ba ta da ruku'i, duk sun sallah. To ashe kenan kusa an zo kina tuka shar'an, as-salatu shar'an shine sallar da ake yi guda biyar ɗin nan: asuba, azhar, la'asar, mangariba, isha, a ga karkoyin su. To kullum kenan an kawo kalma sai malamai sun duba me ma'ananta a wajen nan da aka ce makruhan, makaruhi nan asali an koma ba an masa istilahi ne na zubin shari'a ba. A can sai ya zo abubuwa ne guda biyar wanda suke bin rayuwanka, duk motsinka ba za ka yi cikin biyar ɗin nan ba. Shi ne a ce wajibi, haramun, sunna, makruhi, mubahi. To an da ake kiran makaruhi itilahi a wajen abunda ba a so a yi, in an yi amma ba zunubi, amma an bari akwai lada. To a wancan zubin ne makruhi yake zuwa a can haka, amma a nan an koma asalin lugar makruhi ne cewa wanda ba a so ne, abin da yake ba a so, makruhi wanda ba a so. Da haka duk abin da aka yi sabon nan a wata riwaya za ka ji kira'a cewa sayyi'uhu, mu kuma za ka sai sayyi'atan, cewa duk abin da aka zama da aka ce la la innan abubuwa ne wanda marasa kyau wanda yake a wajen Ubangiji ga Allah, abubuwan da Allah baya son su kar a yi su, Allah ya hana a yi su.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلهنا آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Zalika mimma uhiya ilayka rabbuka min al-hikma. Wa jama'a la ka gida maluman madhura. To ya Rasulullahi, da duk mai ji, tunda aka faro karatun nan na inna hadha ce ta akwam. To abin da aka jero nan, an jero abubuwa wajen guda 25 tsakanin umarni da hani. To wannan Allah yake cewa za su duk mai ji, zalika mimma auhiya ilayka rabbuka min al-hikma. Wannan yana daga cikin abunda Allah ya maka wahayinsa ya Rasulullahi min al-hikima, na hikima, wato bayanin shari'a ko kuma hikima. In an ce hikima, abun da aka yi shi a daidai wanda ya dace ya yi kyau ake ce hikima. To da abun da aka samu ko haka ne ina zai iya akon da haka kenan kullum ka rinka saurawa, duk inda ka ji an ce Allah ya ce la, to wannan aikin shaitan ne, za su ji ku ta shaitan. Inda aka kuma ayi ayin nan, to ayi. Malamai suna cewa abinda aka lissafa a nan ayi, ba a taɓa wani addini ya zo ya hana ba. Abinda aka hana nan kuma ba a taɓa wani addini ya zo daga Allah ya ce a yi ba. Wayansu abubuwan da yake tun da Allah yake ba da umarni, wa'annan abubuwan kowane annabi ya zo, to akwai umarnin a yi su, akwai umarnin a bar su. Wanda aka ce a yi, akwai umarnin a yi su, wanda aka hana, akwai umarnin cewa an hana a bar su. Saboda haka ashe kenan duk abin da aka lissafa nan wani abu ne wanda yake ya shafi rayuwa. Ɗan adam duk inda yake baya son wayannan abubuwan da aka lissafa. Faro daga bauta wa wani Allah, a mai da cewa Allah ba ɗaya ba ne, subhanallah, la ilaha illallah. Daga nan a zo a bauta wa Allah shi kadai. Daga nan kyautata wa iyaye, daga nan kyautata wa dangi makusata, daga nan taimakawa miskinai, daga nan taimakawa baƙi. Duk dai wannan abubuwan kullum wannan ɗan adam cikin rayuwarsa abu ne wanda yake ba a nuskansa, ana son a yi shi kullum, yana cikin baya nuna wace an yi an ba sa kar a yi ko kuma ba an hana. Haka kuma abubuwan da aka hana, kashe rai, cin dukiyar maraya, yin zina, duk da wani abubuwan da suke ɗabi'ar na adam ba ta son su, Allah ya hana su. Ba taɓa samun lokacin da aka ce a yi su a wani lokaci ba ce a bari ba. Wanda kullum wanda aka ce a yi kullum a yi su ne, wanda aka ce a bari kullum a bar su ne. Shi Allah ya ce maza sallallahu alaihi wasallam mai hikima, wala tajal ma Allah ilaha nakara. Aka sake maimaitawa dai abinda aka fara da shi, da shi aka rufe. Dama can ma aka fara wala tajal ma ilaha nakara fa taquda mazmuman makhzulan. Suna cikin lissafo abubuwan da za a yi da wanda aka hana. Nan guda aka zo ƙarshe ma aka ce wa zama la ilaha nakara fa tuqi mizanama maluman madhuran. Cewa daman ai ana baka tsari ne na rayuwan jin daɗi duniya da lahira. Ita shari'ar musulunci ta zo ne ta gyara rayuwanka, ka ji daɗin rayuwa a duniya, ka ji daɗin rayuwa a lahira. In baka bi shari'ar musulunci ba a duniya, ba ta kuda mazmuman makhzulan. Duk wanda bai bi shari'ar musulunci ba, za ka same shi a rayuwa abun zargi ne, abun zagi ne, kuma a zamamme, bai samu hanya ba daidaiciya ba. A duniya kenan ya yi asarar duniyarsa. Misali, wanda ya kera mota, da ya yi mota, a cikin motan akwai littafin da ake take zuwa da shi. Za a nuna maka yadda za a riƙe motar, a nuna maka injin motar, ga wajen sa ruwa, ga wajen sa fetur, ga wajen sa baƙin mai.
To insha Allah in ga bi wannan direction da littafin nan yake baka, to insha Allah motanka lafiya, ba za ka samu damuwa da motanka ba. Amma ba in mutum ya kuskura ya sa ruwa inda aka ce a sa fetur, ko ya sa fetur inda aka ce a sa ruwa, ko ya sa baƙin mai inda aka ce a sa fetur, ko ya sa baƙin mai inda aka ce a sa fetur inda aka ce a sa baƙin mai, to mota ta buga. To ai ɗan adam Allah ne ya yi ka, da ya yi ka ya aiko manzon Allah sa zaune Qur'ani direction ɗin rayuwanka. Da duk abin da aka ce a yin nan, kai ne ake tsara wa rayuwanka yi rayuwa mai daɗi a rayuwanka na duniya. Nan ƙasar Miya, an da samun wasu ga musulunta, aka je ba su kalmar shahada. Da muka je, shi jagora wanda ya ta ƙoƙarin cikinsu ne musulunta, akwai wanda ya ta ƙoƙarin suka ta musulunta, sai aka ba shi dama ya yi magana, ya ce kai, ai rayuwar musulunci ko kwanciyar hankali ma kaɗai ya isa a sa mutum ya musulunta. Ya ce da idan gonanmu ba ta yi ba, sai mu ɗauka wani ne ya sa hannu ba ta yi ba. Kafin ya musulunta yake faɗa. In aka yi damina gonarsu ba ta yi kyau ba, sai su tunanin wane ne ya ci an zo ya tashi. Amma tun da suka musulunta suka san duk abin da ya zo daga Allah ne, ta hankali su a kwance yanzu. Saboda su abin da daga Allah ne ya kawo, duk abin da Allah ne ya kawo. Ha kenan sanin Allah kenan, kaɗaita Allah kenan, sai komai daga isa manzon Allah yake cewa rayuwar mu akwai abun mamaki. In abun mai kyau ya same shi, ya san daga ina ne, ya gode wa Allah. In abun mai kyau ya same shi ma, ya san daga ina ne, ya koyi roƙi Allah, Allah ya yi. Duk da ya san daga Allah ne, Allah ne mai yi subhanahu wata'ala. Ashe kenan direction ɗin Qur'ani da aka kawo, kai ɗan adam kai ne aka kawo don a gyara maka rayuwanka, ka rayu ka ji daɗi a duniya, kuma ka je lahira ma ka samu rayuwa mai daɗi. To da yake daman shi tauhidi shi ne farko, shi ne ƙarshe, da shi ake farawa, da shi ake ƙarewa. Tauhidi ba? Yau in musulmi zai musulunta, abinda za a ce ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ka ji can ma annabi da kansa Allah yana ce masa qul huwallahu ahad sallallahu alaihi wasallam. Kaga an fara tauhidi, an kare sama ma da tauhidi ake karewa kenan. To shine nan aka ce fata ba wala ta ma la ilaha nakaran, ya kai mai ji, kar ka yadda ka sanya wa Allah wani kini abokin tarayya. In kai ya kafa fatul kafi jahannama, can duniyan ba ta yi kyau ba, kuma an zo an mutu ma ba sai a je mutum jahannama. Allah ya kiyaye mu. Fatul kafi jahannama maluman, abun zargi. Allah ya baka dukkan dama ka samu aljanna, an kira ka, an nuna maka hanyar aljanna, kullum aljannan nan abu ya take jira ka kawai take yi. Da suka latin nan daga irin zuwa hatta ya dajewa fatiha ta ruwa ba idan kullum aljanna abu ne suke, amma ita wuta wa fatiha ta ruwa sai an ji za a buɗe wuta. To inda yake rufe sai ka kawo kanka ne a buɗe, ka kanka wajen nan kuma tana jiranka ka zo kawai ka ki zuwa. Kuma an sa alamu a hanya cewa in ba nan ba, ba hanya, ba hanya, ba hanya, ba hanya, amma duka ƙetare haka je ka tsallaka katanga ka faɗa wuta, kai wannan abun zargi ne. Saboda maduda maluman madhuran, kuma abun nesa zuwa daga rahamar Allah. Bayan Allah ya shirya maka, ya kawo ka duniya, ya baka iska, ya baka ruwa, ya baka abinci, ya baka ƙarfi, ya baka hankali, ya aiko annabi ya maka bayani don ka gane hanya. In ma shakin wa in ma kafuran, me yau ka ɗauki hanyar gode wa Allah ka samu rahamar Allah. Amma sai mutum ɗauki hanyar kafircewa, burcewa Allah, ya yi nesa rahamar Allah shi da kansa, kai a wannan ya yi asara.
To Allah ya kiyaye mu asara. Da aka mu amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gyara halayen mu da abubuwan da aka lissafa wannan mu kiyaye wayansu abubuwan da an mai da su ado a zamanin mu. Cin dukiyar maraya an mai da shi wani salo, kamar kwana kamar ta nan za a yi arziki. Allah ya kiyaye. Haka harkan zina, Allah ya kiyaye, shi ma an mai da shi kamar ado. Allah ya kiyaye. Haka kisan kai, shi ma an mai da shi kamar ado. Kaji mutum yana ai mu kai suwa ne ba, wai yana ganin kamar wani bajinta ne. Manzon Allah yake cewa da a ce duk duniyan nan za su taru gaba ɗayan zama musulmai ba, a samu mumini ɗaya, to kashe mumini ɗayan nan ya fi girma a wajen Allah akan a kashe duniyan gaba ɗaya. Saboda girman kisan kai a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka a gyara, a da abi umarnin Allah, abi abin da Allah ya ce a yi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Abu asfakum bil banina wata malakati nasa innaka taqulu qawlan azima. Ana magana su kafar Makkan nan masu alawa Allah, tunda Allah ya ce wala da mala ila nakar, kar ka hada wa Allah wani abun bauta, kar ka hada wa Allah wani kini ya zama sharik na Allah, kaga yadda kai haka. To shine Allah yake faɗa, a'a ya ku mutanen Makka da kuke cewa wai Allah yana da ‘ya'ya, wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne, ko kun ce mala'ikun nan mata ne? A'a, yanzu ku kun yi adalci kenan, ku in an haifa muku ‘ya mace, wai zama shi wani bilunse, zalaji musaddan huwa kazimu. In an yi mutum aihuwa, aka zo aka ce masa mace ne, sai ya ga in suka ta yi baki, ya samu kunci, ya rasa ya zai yi, ya kashe ta ne ko kuma ya zai yi. A yi musu ko ala hurin, a yi musu bin turabi, cewa haka zai yi haƙuri wannan abun da aka bashi cikin wannan lala a cikin wato ko kuma ya je binne shi a ƙasa. To kuma kuna nema in Allah zai ba ku ‘ya'ya ya ba ku ‘ya'ya maza, amma ku ko kuna tura wa Allah ‘ya'yan ma ‘ya'ya mata kuma, subhanallah. Afa asfabu rabbukum bil banina, yanzu Allah zai zaba muku ne, kuna so kullun ya zaba muku ‘ya'ya ba ku maza. Wata gani malakata nasa, sannan kuma shi Allah shi kenan kuma shi kuma sai a haifa masa ‘ya'yan ma ‘ya'ya mata, subhanallah, lam yalid wa lam yulad lahu kufuwan ahad. Ai Allah kan bai abu ba a haife shi ba. Ai in ga ana maganan ayyuwa, to ya zama jiki ne wanda za a iya yankan wani abu na jikinsa a gina wani abu. Ne daga ɗan adam, maniyin mahaifinsa ne aka adana mahaifiyarsa aka haɗa aka gina shi. Ashe wani yanki ne na mahaifinsa da wani yanki na mahaifiyarsa aka haɗa aka gina shi. Allah, subhanallah, subhanallah. Ai abu da zai karɓi yan wato shashi da shashi ne ake fidda a samu ɗa. Shi Allah subhanahu wataala ai lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan, ko kusa ma. Kuma ai shi kansa neman ɗan ma kasawa ne. Da wanda ga yana neman ɗa, yana neman wanda zai taimake shi ne lokacin da ya girma, to ya samu ɗansa wanda zai taya shi abubuwan da ya ɗebo, ya taimaka masa wajen tafiyar da su. To shi Allah ai baya gajiyawa, balle ya nemi taimakon wani subhanahu wata'ala. Ai ɗabi'ar gaba ɗaya bata taso ma a ce Allah ya zaɗa subhanahu wata'ala. Shi kan Allah lam yalid wa lam yulad lahu kufuwan ahad. Duk abin da yake tsammani Allah haka yake, to Allah ba haka yake subhanahu wataala. Shi kam Allah lam yalid, bai aihuwa bare ba bai kuma ba a mai kama da subhanahu wataala. Inda ku tukura kana aziban kai, amma dai kuna faɗa wa Allah magana mai girma cewa Allah na da wannan magana in sama ta jifa kamar ta kece, in ƙasa ta kamar ta tsantsage, duwatsu kamar su faffaɗo in an ci ana da ta kawo samawatu tafattanna min ya tafattanna minhu barshe wata ta ke zuwa haddan an da ramani walana. Saboda haka muna faɗa wa Allah magana mai girma, Allah kan bai aiwa ba ya yi bai zuwa ta'ala. Komai da ka gani yana zuwa wajen Allah a bawa ne, in kullu man fi samawati illa ataramani abdan, komai da komai bawan Allah, Allah shi Ubangiji, Allah ba uban wani, a shi Ubangiji kowa da komai subhanahu wataala.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Daga sana da kaliyar zakaru ba ya zumu illa nufura. Gashi dai ya Rasulullahi da duk mai jin Qur'ani, hakika mun yi bayanai cikin wannan littafi, mun yi bayanai, mun yi bayanai cikin Qur'anin nan. Don me? Liyan zakaru, don su a zan su bi Allah. Amma ina da yawa ba samu haka ba. Wa ma yaziduhum illa nufuran. Maimakon ma abun ya jawo hankalin su su bi Allah, abun ma kamar yana ƙara musu nisantan Allah ne subhanahu wata'ala, gudu su bar Allah. Allah ya kiyaye mu. A ɗauko wani Laurin Haris, sai ya ɗauko ƙashi da ya zama gari, ya zo yana murzawa ga manzon Allah. Sai ya ce, a'a a'a, yanzu kana cewa wannan Allah zai tashe shi, yanzu wannan kana cewa Allah zai tashe shi, ko yana ganin ƙashin da ya lalace ya zama gari, wani kura ga maza ya bari, yanzu kana cewa Allah zai tashi wannan, Allah sai Allah zai tashi ka bai saka a wuta. Sallallahu alaihi wasallam.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Qul law kana ma da kana ko wani zai daga zai sabila. To ko masu cewa wannan an masu haɗa wa Allah ‘ya'ya, aka kore Allah bai haife subhanahu wata'ala. To akwai masu cewa kuma Allah yana da, suna haɗa wa Allah dodanni abokanai bauta. Shi ne talaka cewa a'a, kullau kana ma kama ta ƙuluna, da haka ne yadda kuke faɗan nan cewa akwai wani dodanni wanda ya alloli wanda za a bauta wa tare da Allah, kullum kamar ta ƙona idan la ta daga zai shabilan, ai da mun ga sun nemi Ubangiji Allah subhanahu wataala. Wannan malai zan fassara shi biyu, fassara biyu. Inda a ce su alloli ne kaman Allah, ai da sun nemi a kara yadda ga sarakuna in sun yi girma, kowa yana so daular dan wanda za su dawo ƙasan ƙarƙashin daularsa, to sai a kara a ga wa zai kada wani. To ai da wa'annan alloli ne tare da Allah, da sai mu ga sun nemi wata ran aje a kara da Allah gaskiya mana subhanahu wata'ala. Ko kuma idan mun ce a kuna bauta musu ne saboda su kai ku wajen Allah da Garba Allah zulfe, to ai kun taɓa ganin su in sun ne bautan Allah su kuma? Ai su ba su yi bautan Allah ba. Ai wanda zaka bi shi ya ja ka yi wajen Allah shine wanda zai koya maka bautan Allah. Tunda su ba su yi ba, ashe kenan don an musu ba za a samu ni Allah ya ce da a ce yadda ga akwai alloli tare da Allah subhanahu wataala, lattaba zai sabilan, da wannan alloli zuwa sun nemi hanya zuwa shi Allah subhanahu wataala, Ubangiji al'arshi subhanahu wataala.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Subhanahu wa ta'ala amma yaqulu uluwan kabira. Kai, tsarki ya tabbata wa Allah. Shi Allah nan zuwa arshin nan, kai, tsarki ya tabbata wa Allah. Wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala tsarki ya ɗaukaka uluwan, wata ɗaukaka mai girma akan abin da suke faɗan nan. A Allah yana da ɗa, ko kuma Allah yana da abokin tarayya subhanahu wataala. Allah ga shi kaɗai ne Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya gani nasa ne, shi yayi kayansa, mallakansa ne, bayinsa ne subhanahu wataala, ba ta taimakon kowa ba subhanahu wataala.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Yusabbihu sawa sabata wan fihin wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi walakin la yusabbihu tasbihu innahu kana haliman ghafura. Shi Allah ai komai yana zuwa wajen Allah a bawa ne mai bauta wa Allah. Yusabbihu sawa sab'a rabbu, sammai bakwai daga sai bakwai duka suna tasbihin Allah, suna kadaita shi subhanahu wata'ala. Wa fihin, da duk abin da yake cikin samman da kasan shi ma yana tasbihi wa Allah, yana kadaita Allah. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi, duk abun da ka sani face sai yana kadaita Allah, yana tasbihi, yana zikirin Allah subhanahu wata'ala. Walakin la tabaqu tasbihu, a'a, ku ne dai ba kwa jin irin tasbihin da suke yi, da yake ba kwa jin irin maganarsu. Innahu kana, shi Allah subhanahu wataala, kana wallan yazal, aka yake ko bai gushe ba, haliman, mai haƙuri ne, gafuran, kuma mai gafara subhanahu wataala. A nan ana maganar tasbihi na halitta gaba ɗaya. Wasu malam suka ce wato na zamantowa kowanne bawan halittan Allah ne. A wani suka ce a kowace halitta tana tasbihi wa Allah, sai dai in Allah ya ga dama ya buɗe maka ka ji, sai ka ji subhanahu wata'ala. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wurin duwatsu a Makka, tun kafin ya zo ya ce shi manzon Allah ne, suna gaishe shi, suna ce masa assalamu alaikum ya rasulullah. Ya ɗauki tsakuri guda bakwai a hannunsa, suna ta zikiri, suna ta tasbihi. Ya miƙa Abubakar, shi ma suka yi a hannunsa, ya miƙa Usman, suka yi a hannunsa. Ashe komai yana tasbihi yadda Allah ya faɗa, sai dai kai ne baka da kunnen jin irin tasbihin da yake yi, saboda baka jin irin maganansa. Kamar dai a can wata tana cewa hatta ya tafayyazu lalu an yi shimali sujjadin lillahi. In ga ganye yana kaɗawa yamma a kudu da wato hagu da kudu da hagu, ya ce duka wannan suna sujada wa Allah ne subhanahu wataala. Saboda haka komai ya tasbihi wa Allah, sai in Allah ya ga dama ne sai ya buɗe kaji. Misali ɗan adam, shi numfashin da yake yi ma ko musulmi ne ko kafiri ne, kai ta Allah yake yi. Za ka jina hu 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 hu, ai huwa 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 huwa, shine numfashinsa. Sannan zuciya tana kaɗawa, tana fassara huwan, tana cewa ahad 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 Ahad, ahad, ahad. Ko musulmi ne ko kafiri ne, kullum ya cikin tasbihin Allah ke. Huwa ahadu, huwa ahadu, huwa ahadu, huwa ahadu, huwa ahadu. Kuma komai in ka ji motsinsa, to za ka ji wani tasbihi ne na Allah aka sa a wajen. Misali, agogo irin mai kaɗa wannan, inda za ka sa a kunnenka sai ka ji Allah, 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 ɗan, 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 Allah, Allah, Allah. To kowane abu da yinda yake tasbihin, kai ne kunnenka ne. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kai ne kunnenka ne bai isa ya ji ba, amma komai yana tasbihi wa Allah subhanahu wata'ala, yana tasbihi wa Allah. Me yasa shi musulmi da ya kaɗaita Allah za a biya shi? Gashi wanda baya sallah shi ma yana kaɗaita Allah, amma me yasa shi ba za a biya shi ba? A'a, shi karan ya amsa. Wai da zai sa ta dawo karan cewa komai yana so da Allah, komai yana bautan Allah, ko ya ƙi ko ya so. To shi musulmi da yake bayan yana yi a kara ne kuma ya amsa ɗau'an ma, to sai a biya shi. Amma shi kafiri ba, da yake a dole yake yi, ba za a biya shi ba. Allah ya saka shi da alheri. Cewa yake cewa da fursuna da ma'aikacin gwamnati, wa ya fi aiki? Eh? Fursuna. Wa ya fi aiki mai wahala? Fursuna. Wa ake biya kuma? Shi me yasa? Shi fursuna dole yake yi, wa zai biya shi da dole yayi? Amma shi ma zai da ya sa hannu ya yadda a yadda da yarjejeniya zai yi da sai a biya shi da yake. To irin haka ne shi musulmi aikin gwamnati yake, ya karɓi fom ne ya cika cewa ya ɗauki zai yi aiki, sai a biya shi. Shi kuma kafi duk abin da a dole yake yi, ba za a biya shi ba. Saboda haka mu zama na Allah, mu zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu amsa kiran Allah, mu gyara halayenmu.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
إذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين حجابا مستورا. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani ko da yaushe. To shi Qur'ani lokacin da yake sauka, su Larabawan ba su taɓa jin karatu mai fasaha, mai balaga kamar na Qur'ani ba. Da ka zai zo su kewaye gidan manzon Allah suna jin karatun nasa. Manya-manyan kafiran Makka ba za su bi dare su je gidan manzon Allah su riƙa sauraron tilawan da yake da dare. Sai an tashi komawa sai a haɗu a hanya, a ina ka fito, ina ka fito, ina ka fito? Kowa ya sai da ɗan wansa ya fito. Ya doka kun gaba mu wai suna cewa wai su suna iya ji su shanye ba su bi shi ba. Amma ba in sun koya wa ƙanana, in ba suka koya musu zuwa jin ƙur'ani ba, to ba lallai za su bi, saboda haka su daina zuwa, kar su koya ƙana zuwa jin ƙur'ani. Sai ya shi kenan, gobe kar kowa ya dawo. Kowa ya yi tsammanin ɗan wansa ba zai dawo ba, bari shi ya dawo shi kaɗai ya ji. Sai an sake za a kuma sai a sake haɗuwa a hanya. A'a, ba an ce kar a dawo ba, ya aka dawo kuma? To gobe kar a dawo. Ƙarshe sai da suka yi rantsuwa tsakaninsu, to yanzu ka yi rantsuwa ka sake dawo, saboda wai kan dai a zo a ji Qur'ani. To wani lokacin wasu ana yana karantawa, za mu sa ta holo holo, wai kar a je ma balle a bi shi, kar a je ma balle a bi shi. Wani lokaci ko su aika wayansu ƴan gangane ko ba shigowa gari, cewa in ba ko ya shigo gari, ce to ka gaba in yau garin nan ba akwai wani mai zaƙin baki, kar ka yadda abin da yake faɗa. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma sai Allah ya yi ta mai da wannan din hanyar musulunta.
Da ya zo gari bai san wani labarin gari ba, sai aka ce masa ko wani mai zaƙin baki a gari, kaga zai nemi je wanda ne me yake faɗa ake ce mai zaƙin bakin nan. Sai ya zama dalilin musuluntan wasu. Shi wani daga ya je ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ya kai fuskar sa ya san wannan fuskar ba ta ƙarya ba ce, sai musulunta sallallahu alaihi wasallam. Kai wani kan ma ya zo manzon Allah yana wa'azi, sai aka ce masa a kai ya ji shi yana da damuwa ne. Ya ce sai ko sai ya shigo, sai ya zo ya ce masa, ya Muhammadu, an ce mun kana da damuwa, ni mai maganin damuwa ne, faɗa mun damuwan kai baka magani ka warke. Sai ce ko kusa ni manzon Allah ne. To amma ka bai faɗi haka sai da ya buɗe da yanda yake buɗe kurwansa, inna alhamdulillah. Wannan balare mai gace mai ta inji sake ne ayyukan aje ya ce mana shi annabin Allah ne ma, ya ce wallahi na yi imani. Ya ce ban taɓa jin magana mai daɗi irin wannan, na tabbata kai manzon sai ya imani. To duk wani sai Allah ya ga manzo nan, ya rasulullah za ka tar Qur'ana, in kana karanta Qur'ani da Allah ya bi zaka sai mu sanya tsakanin wasu imanin nan ba hijaban, wani tsakani masuran na kiyayewa, ba za su iya ɓata karatun Qur'anin ba ko ba su iya far maka ba sallallahu alaihi wasallam. Duk dai yana ɗauka su masu ihu ihu kar a ji shi bai hana an ji shi ba, masu aikawa gangane baki hanya kar a zo a ji shi, kamar masu zama a dillalansa kenan, mautara ta masa musulunci sallallahu alaihi wasallam. Haka dai shi kullum haka Allah yake, wallahu galibu ala amri. In shi Allah subhanahu wataala in dai zai abu kace baka yadda ba, sai ya bari abun da kake yi sai ya mai da shi ci gaban nasa subhanahu wataala. Wai Iblis da aka yi annabi Adam aljanna, shi kuma ya ce bai yadda ba sai ya fidda shi daga aljanna. Ya je yi kutu-kutu sai da aka sauke annabi Adam ne kuwa. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Shehu ya ce da a ce Iblis ya san inda Adamu ya sauko ƙasa, zai haifi irin wannan manya-manyan bayan nan har da annabi wa muna cikin su a koma aljanna. Da ya ce a to za ka ɗanka kai da Hawa kada ku zo kada aljanna kar ka sauko. Amma da ya je ya gani ya masa wata mugunta, sai Allah ya juya yau za a koma aljanna gungu gungu har da manzon Allah cikin jagoran shiga aljanna. Shedan ya ji kunya kenan. Fir'auna ko ya yi mafarki wani yaro zai zo dalili shine ƙarshen mulkinsa. Ya je shi kuma sai ya hana yaron zuwa. Allah ya ce hana mu gani. Ya yi ta yanke an bar Isra'ila. Ya yi ta yanka su wai dai kar a haifi Musa. Sai aka ce ya Fir'auna, in banu Isra'ilan nan ba su suke mana hidima, su suke mana bauta, in ba sun ƙare za mu koma mu za mu rinka yi wa kanmu hidima kenan. A sake shawara. Ya dubi shawara. Ya ce mu shawararmu a rinka yin shekarar yanka da shekarar da ba yanka. In wannan shekarar an yanka, to shekaran gaba kar a yanka don a san za su girma su mana hidima. Ya ce to ai haka. Sai aka zama shekara da yanka, shekara ba yanka. Allah bai kawo Musa shekaran ba yanka ba, shekaran yankan Allah ya kawo shi ya isa yanka. Aka kawo annabi Harun shekaran da ba yanka, shi Harunu shekaran ba yanka aka kawo shi. Amma shi Musa shekaran yankan Allah ya kawo shi, in ya ce yanka. Wai aikawa yake ungozoma, su ne suke ba da labarin annabi ne ko mace, daga nan a yanka. Allah da iko sai Allah ya ɓoye Musa, ba wanda yake iya ganin Musa sai mamarsa, tana ba shi mama. To tana jin tsoro, sai Allah ya ce to in kina tsoro wa za ki fita alayhi faqi fil yam. In kina jin tsoron kar a gan shi a yanka miki shi, je ba shi a ruwa. Allah ya saka shi da alheri. Shehu ya ce nan ba don Allah ne ya ce a jefa ba, ai kaman an ce ne in kina jin tsoron a kashe miki shi, kashe shi da kanki.
To ko babba ka jefa ruwa wanda bai iya ruwa ba, ya sunansa? Gawa. Ballantana yaro jariri da aka haifa yanzu a jefa shi a ruwa. Amma da yake alƙawarin Allah ne, Allah ne ya ce a jefa, kuma Allah ya ce inna raddu ilayki wa ja'al mursalin. Za mu dawo miki da shi kuma a manzo za mu dawo miki da shi. Shi ke nan ta dai jefa. Ikon Allah, akwati sir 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 sai gidan Fir'auna. Daman ta ce wa ɗan uwan ƴar uwarsa mace tafi akwatin ta ga inda zai je. To ta ga akwati a gidan Fir'auna sai ta yi gidan. Nan har malamai suke cewa ƴan uwan mata su rinka haƙura, mace ta ce ta yi kafa da kafa da namiji, a ba aikin ta ba ne. Kowa da irin aikin da Allah ya ɗora masa. Akwai aikin da sai mace ce za ta yi don ɗabi'anta ne wannan. Akwai aikin da sai miji ne zai yi, ɗabi'ansa ne wannan. Don kowa ya dage kan aikinsa, ya ba da zuwa kan aikinsa, sai a haɗu a aikin gaba ɗaya. Kar wani shiga aikin wani. Allah ya saka malamu da alheri. Ya ce nan da namiji ne ya biyo akwatin nan zai shiga Fir'auna. Da namiji ne biyo akwati zai iya shiga Fir'auna, za a bai shi gidan sai ya yi bayani. Amma da yake mace ce sai ta shiga ba damuwa, ta bi akwatin. Ta je ta samu an ɗauko akwati, an buɗe akwati, ashe Musa ne a ciki. Kamar Musa yana gaya wa Fir'auna, ka kashe jarirai ba iyaka don neman kashe ni, ni na zo ka kasa zuwa inda nake ka kashe ni, gashi na biyo ka gida, ko za ka iya kashe ni a gidanka? Ana ɗauko Musa, shi Fir'auna da gaisa yana zana. Ita goma ta Fir'auna sai ya ce qurratu ainun li wa laka la taqtuluhu. Dan ma malai ba mu karatu. Malai ya ce wai nan ma fasahan Qur'ani, abin da Qur'ani ya ce qurratu ainun li wa laka la. Wannan qurratu ainun li da yake ta mumina ce, amma wa laka la. Dan ma malam ya ce la taqtulu da aka can nan, yau da Hamana ne ya ce kar a kashe Musa, da an kashe Musa an kashe Hamana. To daman kai waziri kana neman abokin mun juyin mulki ko? Abin da zai ce kenan. Amma da yake matansa ce ta yi kan irin nasu na mata, nan da kai zuciyarsa. Sai yake shi kenan ba za a kashe shi ba. Kuma sai ya zama yanzu ana neman wa zai shayar da Musa. Maganin kisan kai yanzu kan ta tashi, wa zai shayar da Musa? Ana bashi, ana kawo mata ma shayarwa, a ba su nono ya yi karɓa, a ba su nono ya yi karɓa. Sai ga yarsa ta zo, ta ce mu yi kuwa akwai wata mata a gidanmu, ban yi tsammanin za a ba shi nonon ta yi karɓa ba. Aka ce maje kawo ta, sai ta ɗauko uwarsa, daman nonon nasa ne. Malamai suka ce wai nan kamar Musa yana masa kashedi ne, kana neman kashe ni, to ni yanzu nonon da Allah ya sa a jikin babata ma in sha don in rayu, wannan nonon ma ba zan sha ba sai ka biya babata. Yanzu rayuwa ta kake nema, in rayu ba man gaji, yanzu rayuwa kake nema, to in sha wanda Allah ya bani in rayuwa na ki sai ka biya ba sannan in sha. Ya zama Fir'auna biyan kuɗin shayar da Musa, yana shan nononsa, shi kuma yana biyan uwarsa. Subhanallah, wallahi zalimu ala amri. Saboda haka sallama wa Allah kawai, in Allah ya ce zai a bar Allah ya kayansa. Mu dai musallama bi Allah, ma zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah subhanahu wataala haka yake subhanahu wataala kitabun masura.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Amin.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imanin mu, Allah ya nuna lafiya ƙasar mu, masu da Allah ya taimake su, manyan wasu Allah wani maganin su. Yau an fara goma na ƙarshe kenan, wasiyar da shi Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dan Sambo ce bayar cewa a rinka yin farkon goma farko na azumi. A Riƙa istighfari 100 100, tsakiyan goma, goma na tsakiyar goma da yin salatin manzon Allah 100 100 duk bayan sallah. Goman ƙarshe ga la ilaha illallah, la ilaha illallah duk bayan sallah. To yau ne za a fara la ilaha illallah kenan. Kuma alhamdulillah dai an ga yadda Allah yake yi, mun gode wa Allah. Da dama ana yi don Allah, don Allah duk da mun musulunci duniya Allah ya yi, Allah ya kare makiya musulunci. Lallai an ga inda Allah ya kare makiya musulunci duniya kam sun ji sun ɗanɗana yanzu kam. Sun ga wanda ba su yi tsammani ba, Allah ya ƙara musu, Allah ya ƙara musu. Ba su taɓa tsammani za su ga wani su ganin nan kusa ba. Amma ga shi Allah da ya Allah ya wasu ikonsa irin wannan wata na ba dama haka Allah ya taimaki sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare kai ƙarshen bayan kafirci da ba Allah ya nuna wasu iyakan Allah ya nuna wasu iyakansu. A lokacin manzon Allah ya tara su a tsakanin junansu, su ta bugun junansu, musulmai su huta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye imanin Shehu mu, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya saka shi da alheri, Allah ya kara masa yadda da karama da kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara albarkarsa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk amma barka da alheri Allah ya ba mu, an ɗauke zuwa Allah ya kiyaye mu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, dukkan sai wasu Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah ka zo da lafiya ƙasar mu, ka kawo arziki da kwanciyar hankali mai ɗorewa, ka rubuta da shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye, kiyaye imanin mu, ya ƙara mana san manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatu fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.